An yi walƙiya kashi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuka Fatima ke yi har da shishshika. Tun kafin ya auren ma kenan ya so ma canja min, ina ga ya aure ni da na sani ma da ban jefa kaina cikin matsala ba. Dan tabbas soyayya matsala ce Bilki. Rufe mata baki Bilki sai da hannunta. Kar ki ƙara cewa haka, wallahi yana son ki, dai kwantar da hankalinki. Kila yana da uzuri ne, kar ki zarge shi, kin ji yar uwata. Yanzu bari in je kar Hajiya ta neme ni. Ɗaga mata kai kawai Fatima ta daga kwancen yayin da Bilkisu ta miƙe ta fice a ɗakin. Fatima ta bi ta da kallo har ta ɓace. Wannan kenan. Hajiya babba ce zaune a falo, gefen ta lemon zaki ne da ayaba wanda Bilkisu ke bare mata tana miƙa mata ɗaya ɗaya ɓangaren kuma mami ce kuyangarta tana durƙushe. Kallon gefen da mami take Hajiya babba ta yi. Ke je kira mu Fatima ta zo in ji dalilin da yasa abin da na sa ta bata yi min shi ba. Allah ya baki yawan rai, ai Fatima yau wuni ta a kwance a ɗaki tana jijjiga. Wai sanyi take ji bata da lafiya, kuma ni na san ƙarya take yi. Zannuwan gadon da kika sa ta wankewa ne bata ga dama ba. Afsaci Hajiya ta ɗago kai. Yi sauri ki yi min kiranta. Da hanzari mami ta miƙe ta fice, bata fi minti 5 da fita ba sai ga ta shigo, Fatima na biye da ita. A baya da ƙyar take motsa idanuwanta saboda yadda suka yi mata nauyi. Jikinta babu kuzari kwata-kwata, ga yunwar da take kwakularta, haka ta tattaro duk wani ƙarfinta ta sa a ƙafarta. Dan idan bata yi wasa ba za ta iya zubewa a wajen. Barka da huta ran ke daɗe. Sarai Hajiya babba ta lura da yadda jikin Fatima ke rawa. Ga uban rama da ta daga ganin ta ko ba a faɗa ba an san akwai abin da yake damunta. Amma sai ta sha haɗe da ta ƙara tamke fuskarta. Ina aikin na saki kin yi min? Ba na ce ki tattara duka zannuwan gadon nan har da barguna ki wanke min ba. Sarkin gida ke min wanki, amma tun daga ki na hutar da shi, maza ki je ki miƙe ki abin da na saki. Cikin awannin da su wuce 3 ba, idan ba haka ba sai na sa an lallasa min ki. Kwalla ce ta tara a idanuwan Fatima, haka ta jije leɓe haɗe da ɓoye su ta ɗan rusuna. To ranke daɗe. Hanyar ƙofa Hajiya ta nuna mata da yatsa cikin tsawa ta ce, bace min da gani kin yi da shegun idanuwa kamar na tsofaffin mayu. Da ƙyar Fatima ta iya sassaita tsayuwarta ta fice da sauri saboda yadda jiri yake ɗiba ta tamkar za ta faɗi. Wannan kenan. Kwance yake rigingine akan dogo kujerar falon Ahmad ya kife fuskarsa da jarida, hannuwansa a rufe, zuciyarsa ke masa tsananin suya tamkar an zuba masa rushin wuta. Ahmad da ke gefensa ya zuba masa ido tun shigowarsa ya gama faɗansa, bai ce masa komai ba sai nazarin maganganun Yarima yake. Ni ko a gani na Brian, ka binciki yarinyar nan ka ji me ya faru da har baka ganta ba tsawon waɗannan kwanaki, yadda take yi maka shagwaba da soyayya, ko ba faɗa ba tana son ka. Ɗagowa Yarima ya da kwanciyar haɗe da jefar da jaridar gefe, ya sauke wa Ahmad idanuwansa da suka canja kala suka ƙanƙance. Ahmad, na san Fatima tana so na, amma me yasa za ta yi min wasa da su? Me yasa za ta yi min wasa da zuciya? Me hakan ke nufi? Gudu na fa take yi tunda har yau ban ƙarasa ta cikin ido na ba. Tun bayan haɗuwar da muka yi last a fada sarki muke wasan ɓuya da ita. Murmushi Ahmad, ka gane mana friend, ka sani sanin kanka ne cewa Fatima bata da yancin kanta a gidanku. Ta zo ne a matsayin koyan gabaiwa, kaga ko dole ta bauta iyayen gijinta. Dan baka da masaniya akan abin da take yi da har ka kasa sa ta a cikin ido waɗannan kwanaki. Shiru Yarima yana nazarin maganar Ahmad ɗin, wanda wata zuciyar ta aminta da hakan yayin da wata ke ayyana masa wani abubuwa daban. Kusan minti 30 ba tare da ya ce komai ba, kamar wanda aka tsikara ya miƙe, bari in je, ina so in je wajen Khadija in ji abin da suke buƙata, don ni daga yau ta bar sake gani na ma. Dariya Ahmad ke yi ƙasa ƙasa, don har ga Allah wannan cika da batsewa da Yarima yake dariya ma abin yake bashi. To kuka sosai Fatima take babu ƙaƙƙauta, haka take tana wannan wankin da ko zanin gado guda ɗaya ta kasa wankewa, ƙirjinta sai zugi yake mata. Ba ta taɓa jin irin wannan ciwon ba tun da take. Tana murza kayan tana hawaye, haka amai ta so mata da sauri ta miƙe da wurin ta fice can wajen wata bishiya ta tsuguna ta rinƙa amai wanda ruwa ne zalla babu abinci a cikinsa. Gashi ya loshar da shi, haka ta rinƙa yunƙuri tamkar za ta mutu. Tana yi tana kuka, haka ta juya ta koma wajen wankin tana haɗa hanya. Wannan kenan. Dijaba, ni ko ganin nake tamkar kina son Yariman nan. Ba za ki iya ɗaukan fansa a kansa ba kamar yadda kike faɗa. Murmushi Dijaba ta haɗu da miƙewa zaune daga kwancen da take tana fuskantar ƙawarta da ke gefe. Tima Dola, a ganin ki kenan, amma wallahi sai na kama shi a hannuna sannan zan aika sa lahira, dan na riga na tanadi makaman yaƙi na tsaf, kuma yanzu haka kwantar da kaina zan yi, sai an yi auren zan fara masa kisan mummuke. A hankali a hankali zan yi wa rayuwarsa illa, dan kafin ya farga na riga da na kashe shi a tsaye. Murmushin mugunta Dija ke tana kallon aminiyar tata wadda rabanta da ita sun kai shekara ɗaya, sai dai zancen aurenta da ya tashi sannan ta neme ta. Ni wallahi Dija babu abin da nake jiya miki kamar kishi da kuyanga baiwa. Haba, da girman ki da ajinki da ilimin ki a ƙasashen duniya ina ne baki leƙa ba? Duk wani gata da wayewa a gurin ki muka koya, amma ki bige da kishi da baiwa. Wani mayaudarin murmushi Dija mata saki sannan ta gyara zama ta riƙo hannun Tima Dola Wadda ta zuba Tima ido tana jiran amsar da za ta bata. Ba kishi da ita zan yi ba Tima, yar aiki na za ta zama. Dan azaba ce za ta kore ta da kafafuwanta kafin kulla mata abin da shi kansa Yarima sai ya ji ko sunanta baya son ji. Kyalkyalewa da dariya Tima ta haɗe da tafa hannuwanta. Lalle ƙawata da shirin ki kenan. Gyaɗa mata kai kawai Dija mata ba tare ta ce komai ba. Suka ci gaba da hirar su sai yamma sannan suka sallama Tima ta wuce gidansu. Wannan kenan. Hangen shigowarsa gidan ta kafe motarsa da ido haɗe da sauke ajiyar zuciya. Kallon yadda yake tafe yana amsa waya take cike da kwanciyar hankali, babu wani abu da ya nuna mata cewa yana cikin damuwa. Ita ce ya dasa mata sansa ya juya mata kuma baya. Kuka ne mai ƙarfi ya taso mata lokaci ɗaya ta shiga rera kuka har da shishshika. Idanuwanta a kansa har ya ɓace mata. Sauri sauri Bilkisu ta fito daga sashen Hajiya zuwa wajen Fatima. Suka yi aron gama da Yarima, da sauri ta ja da baya ta tsugunna. Barka da dawowa ranka ya daɗe. A daƙile ya amsa mata da barka dai. Jin yadda ya amsa mata ita kanta saboda sai da gaban ta ya faɗi, amma ta daure ta buɗe baki cike da fargaba ta ce, dama na ɗazun na zo neman ka in faɗa maka ne Fati ba ta da lafiya. Duk a inda inda take magana saboda yadda ta ga fuskarsa babu walwala. Gabansa ne yanke faɗi jin farcin da Bilkisu ta sai jikinsa ya sanyi lokaci ɗaya ji tausayin su duka biyu ya kama shi. Kallon yadda take a durƙushe jikinta na rawa da ƙyar ya saisaita kansa ya ce, ki shirya ta, bayan isha zan fita da ku cikin sirri zan kai ta asibiti. Daga masa kai ta to ranka daɗe. Kwada ta samu Fatima tana kuka ta riƙe tsaye kanta tana kallon ta cike da tausayi. Har sai da Fatima ta tsagaita da kukan da kanta sannan Bilkisu ta sauke ajiyar zuciya. Ta kwashe yadda suka yi da Yarima ta faɗa wa Fatima. Girgiza kai ta shiga yi, Bilkisu sai dai ke ya aike ki amma ni ba zan je ba. Ba zan bi shi ba ya ƙara jefa ni cikin wani bala'in ba. Sannan ba zan bar shi wannan karan ya nasara a kaina ba. Zan yi ƙoƙari in cire sansa daga cikin zuciyata. Ki koma ki faɗa masa ba sai ya kai ni ba, zan warke, Allah yana sane da ni. Ta sa hannu ta share ƙwallon da ke gudu a idanuwanta. Ita kanta Bilkisu jikinta ya yi matuƙar sanyi. Fatima ta bata tausayi matuƙa, ji take tamkar ta yi mata kuka. Rasa abin da za ta ce ta haka ta tsaya a kanta kamar an dasa ta. Tana nan tsaye Fatima ta ƙarasa wankin ta tafi wajen shanya. Daga can ta nufi baya wajen alwala. Cak ta ja ɗaga ta baya tamkar jaririya haɗe da rufe mata idanuwa. Ta shiga shilla ƙafafuwanta tana ambatar sunayen Allah a cikin zuciyarta. A mota ya jefa ta rufe murfin motar bai jira cewar ta bai ja motar a guje. Hangen fitar su Bilkisu tana murmushin mugunta. Ta juya abinta. Sai da suka hau titi sannan ya waigo ya dan kalle ta, har yanzu kuka take kamar da aka yi mutuwa. Gashi ta dunkule waje tana rawar sanyi alamar zazzaɓi ke damunta. Kada kansa kawai yake minti minti yana juyawa yana kallon tausayin ta ke ratsa sassan jikinsa. Bai tsaya ko ina ba sai asibitin su Ahmad. Parking space yayi parking motarsa sannan ya ciro wayar sai ya kiran Ahmad. Minti kaɗan suka yi magana ya kashe. Kallon ta yake yadda ta juyar da kanta gefe tana hawaye. Ya kai minti 2 a haka sai da ya gaji ya ce, mu je ko? Ba na buƙatar taimakon kowa sai na Allah. Da ka mai da ni kawai ai Allah yana sane da ni tunda mantawa kai da ni. Kamuwa nan ta ta ƙwace. Fatima da ba abin da ya janyo miki zazzaɓi kenan, abin da ya sa min ke rashin lafiya kenan. Kika rame kika baki tamkar da ta ciwon shekara ɗaya. Dafe kansa ya taki tausayin ta ya ƙara ratsa zuciyarsa. Cikin sanyin murya ya ci gaba da magana. Ki haƙuri ban yi hakan da gangan ba sai dan wani uzuri. Kuma Allah ya rubuta hakan zai faru insha Allah ba zan sake barin ki ba kin ji? Na tuba Bintu, ya ƙara shi magana cike da lallashi. Sai yanzu ta juyo da dubanta gare shi, idanuwanta na fidda hawaye. Kar ka sake min haka, idan ka bar ni ban san yadda zan ta kasance a rayuwata ba. Kai ne jigon rayuwata, idan ka nisance ni yaya zan yi in yi rayuwa babu rabin rayuwata a tare da ni? Kafe su da ido har yanzu hawaye ke zuba a idanuwanta. Hannunsa ya sa ya shiga share mata hawayen cikin shi sigar lallashe ke faɗin. Ya isa Bintu, ni ma na shiga halin da kika shiga. Kan kika sani juriya ce kawai da jarumta irin ta ɗan adam, irin ta namiji, amma kir sai rage in zubar da hawaye na. Ya kashe mata ido ɗaya. Cike da shagwaba ta langabar da kanta a jikin set tana jifansa da wani irin mayan kallo. Da idanuwanta ko kifta ba ta yayin da ya ji wani shauƙin soyayya tana ɗibarsa. Ji yake tamkar ya rungume ta lallashe ta, ji yake tamkar ya dada kwanaki ukun da suka yi baya ba sa tare. Da ƙyar sai ta kansa ya matso dab da fuskarta yana jiyo sautin fitar numfashinta mai zafin gaske. Bintu, anya zan iya rayuwa da wata mace bayan ke kuwa? Kaɗa masa idanuwan ta haɗe da murmushin ƙarfin hali. Dole za ka koya kanka rayuwa da wata mace bayan ni, duk da na so a ce ni ce kaɗai zan mallake ka. Hancin ta ya ja cike da zolaya. Matsoraciya, ke da kika ce baki san mai martaba ya san da ke? Cewa kika kar in faɗa masa fa saboda kina tsoron kar Dije ta zaune ki ko? Ni ban san yadda za a yi ki koyi zaman jarumta ba, ki koyi zama jaruma ba. Turo baki gaba ta tana masa rarar wasa. Ni dai mu je kaga ka kawo ni a duba ni ka kuma cika ni da surutu. Malama kin fa warke dama ciwon soyayya ne ashe dai haka ake so na? Hannu ta sa ta rufe idanuwanta tana dariya. Lokaci ɗaya suka ji ana ƙwanƙwasa glass ɗin mota. Da sauri Yarima ya zuge glass ɗin na motar gaba.
Ahmad ne tsaye sanye da lab coat, wuyansa rataye da abin ɗaukar numfashi irin na likitoci. Hararar Yarima ya shiga yi. Malam, ka kira ni tun ɗazun za ku shigo, kun kwashe kusan awa ɗaya ban gan ku ba. Na gaji da har haɗo mata magungunan na gaji na har haɗo mata magungunan zazzaɓi na biyo ku da shi dan na san soyayya kuke yi. Taɓa baki Yarima ya haɗe da ɗage kafaɗarsa sama sannan ya miƙa masa hannu ya karɓi leda. Za mu yi manaji, amma na riga da na bata maganin ciwon ta dama ciwon nawa ne ko Bintu? Sadda kanta ƙasa ta kunya ta lulluɓe ta ganin yadda jikinta ya dauɗa. Haka ta fito babu kyawun gani, wani ma sai ya ce ta shekara ba ta yi wanka ba. Murmushi kawai take yi ƙasa ƙasa. Kai dai ka sani, sai na zo mata allura. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, dukkan suka kwashe mata da dariya, ta sunkuyar da kanta da sauri. Hannu Yarima ya ɗaga Ahmad haɗe da tayar da mota ya ja suka wuce. Tunda suka hau hanya gaban ta ke tsananin faɗuwa don ta manta da shaf cewa wannan gidan za su koma. Idan tana tare da Yarima jin take a wata duniya ta daban. Wannan kenan. Ranke daɗe, a ido na ya ɗauke ta suka fice, kuma motar sai sata ya ja da kansa suka fita. Kaiwa da komowa kawai Hajiya Babba ke hannunta rungume a bayanta. Tsananin takaici ne yana ta cewa komai tunda Sa'adatu ta soma magana. Kasa gazgata maganar Sa'adatu sai da ta samu mami ta binciko mata ko ina ta tabbatar mata da ba ta gidan. Iska mai zafi ta furzar daga bakinta. Lalle yaron nan nema yake nuna min iyakata. Lalle Kabiru ya cika mana kunya. Ya tabbatar min da shi dan halak ne, ni kuma zan yi maganin su duka biyu. Ba wai na rasa yadda zan yi da su ba ne ba. To bayan sun da gida a parking space ya parking motar sai ya kashe motar ya kunna fitilar cikin motar ya dan kalle ta nazarin yanayinta. Ya lura da duk yadda take da a tsorace a firgice. Shi mamakin ta yake yadda take jin tsoron waɗannan bayan Allah. Jin shiru yasa ta sa hannu za ta buɗe ƙofar ta ji a rufe, ta jiyo da sauri suka haɗa ido ya saka mata murmushi. Kasa mayar masa sai kallonsa da take cike da ƙosa ta ce, "Yaya, don Allah ka buɗe min in fita kafin wani ya gan mu." To me idan an gan mu, ni ɗin ba mijinki ba ne ba? Mai martaba ya mallaka minki ya yarje min da aurenki. Raurautai da idanuwan tana kallon yadda yake magana hankalinsa a kwance. Ita ko duk inda hankalinta yake a tashe yake. Haba mana yaya, don Allah ka buɗe min ƙofar nan in fita. Ki yasa ya unblocking motar da sauri ta buɗe ƙofar jiki na rawa ta sa ƙafarta ta jiyo muryarsa. Tunda kika tafi baki tsaya na gama kallon kyakkyawar fuskar ki ba, to tabbas wajen wata zan je yanzun nan. Cak ta tsaya zuciyarta na harba sauri da sauri, take wani abu ya zo ya tsaya mata a ƙirji. Da ƙyar ta haɗiye miyan bakinta ta ƙarasa fita har za ta rufe ƙofar ta leƙo da kanta tana kallon sa. Cikin ido ya kashe mata ido ɗaya. Idan har ka je to tabbas ka sani ka bar sake gani na sai nan da sati 2. Ɗage kafaɗar sa yana murmushin mugunta. Tarkon da ya ɗana mata ya kama ta. Nan da nan ta nuna masa kishin ta a fili. Juya ta da sauri ta bar ledar maganin cikin motar saboda kiɗimewar da ta yi. Hanta cikin ta duk a kaɗe take, addu'a kawai take Allah ya sa babu wanda ya ganta. Ga takaicin maganar da Yarima yake faɗa mata wai zai je wajen wata. To ya je mana, ai ko bai faɗa ba ta san cewa yana son Dija ma ɓoye mata kawai yake. Har ta doshi shiga ta babban falon ta fasa dabara ce ta faɗo mata, ta bi ta ƙofar baya da sauri ta kwaso shanyar da ta yi ta nufi cikin gidan ƙirjinta na bugawa. Sashen Hajiya ta shiga da sallama sai raba idanuwa take da ƙyar ta tattaro jarumta ta yi sallama cikin sanyin murya. Kin da daga yawon iskancin kenan, kin manta na baza idanuwa na cikin gidan nan kuma duk a kanki ne? Ya ɗauke ki ya fita da ke, kun yi abin da za ku yi kun dawo. Ai na ɗauka daga can wani waje za shi da ke, ya ajiye ki, ya fiye miki sauƙi akan dawowa cikin gidan nan. Wani mugun miyo Fatima ta haɗiye a fakaice, babu inda na je, ina bayan can a nan na yi sallah na zauna har aka isha sai yanzu na dawo. Ai Bilkisu ta gani lokacin. Da sauri Hajiya ta juyo ga Bilkisu wadda ke faman zara ido. Bilki, wai kin ganta? Na ganta ranke daɗe, ni ba shiga sabga ta nake ba shi yasa ne wucewa ta, kuma ban san maganar ta kuke yi ba. Dan ni ko sunanta ma ban sani ba. Kwafa Hajiya ta sauke ta burga a Fatima wata uwa harara. Fice min daga ɗaki. Ficewa miƙewa ta fice abinta har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba, ta fito ta babban falo. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.